Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dawo Najeriya daga ƙasar Turkiya. Gwamnan jihar Ebonyi ya rushe dukkan wasu naɗe-naɗen mukamin siyasa ya kuma tuɓe sarkin gargajiya kan wani rikici da ya barke a jihar. Jama'a sun kashe wanda ake zargi da gwacen waya a jihar Kano. A ƙetare, sojojin Gini Bisau sun sassauta waɗansu takunkumai akan 'yan adawa. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a cikin labaran barka da asuba na wannan rana ta Lahadi da ke zama 13 ga watan Sha'aban shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 1 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan wata ziyara da ya kai ƙasar Turkiya domin ƙarfafa alaƙar diflomasiya da tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban da ya bar Abuja ne a ranar 26 ga watan Janairu na shekarar 2026, inda ya dawo ƙasar nan da ƙarfe 8 da biyar na daren jiya, kuma manyan jami'an gwamnati ne suka tarbi shugaban ƙasar a filin jirgin sama na cikin birnin Abuja. Yayin ziyarar dai, shugaban ƙasa Bola Tinubu da takwaransa na ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan sun gudanar da tattaunawa a matakin koli kan faɗaɗa haɗin gwiwa da a fannoni daban-daban. Ziyarar tashi ta kuma haifar da tattaunawa da rattaba hannu kan yarjejeniyoyi guda tara domin bunƙasa haɗin gwiwa a muhimman fannoni tsakanin Najeriya da ƙasar ta Turkiya. Bangaren siyasa kuwa, jam'iyyar APC ta yi maraba da gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas bayan sauya sheka da ya daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Da yake jawabi a Jalingo, babban birnin jihar ta Taraba, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya yaba wa gwamna na jihar ta Taraba, yana mai bayyana cewa yana haifar da mulki yadda ya dace ga jama'arsa, kuma al'ummar ƙasar nan suna alfahari da salon shugabancin nasa. Ya yaba wa tsarin mulkinsa da ya haɗar da ƙoƙari domin samar da ci gaba, yana mai bayyana cewa hakan ya nuna fahimtarsa akan bambance-bambancen al'ummar jihar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe shi ma ya yaba wa matakin Kefas ɗin, yana mai bayyana cewa shigarsa jam'iyyar APC mai mulki za ta taimaka wajen amfanar da al'ummar jihar. Gwamnonin jihohi guda bakwai na arewa maso yammacin ƙasar nan ba su halarci taron masu ruwa da tsaki na hukumar cigaban arewa maso yamma da aka gudana a jihar Kaduna ba, inda suka tura wakilai maimakon su je da kansu. Taron da ya haɗar da jami'an gwamnati da sarakunan gargajiya da abokan hulɗar cigaba a ɓangarori masu zaman kansu domin tattaunawa kan hanyoyin magance matsalolin tsaro da rashin aikin yi da talauci da matsalolin ababen more rayuwa. Jihohin Kaduna da Kano da Katsina da Jigawa da Kebbi da Sokoto da Zamfara dukkaninsu sun tura wakilci a taron ta hannun manyan jami'an gwamnatocinsu. Sai dai kuma rashin halartar gwamnonin ya ja hankalin jama'a, musamman ma bayan kalaman tsohon kakakin ƙungiyar dattawan Arewa Dr. Hakim Baba Ahmad.
Jam'iyyar ADC ta zargi Majalisar Dokoki ta ƙasa akan jirkinta amincewa da ƙudurin dokar zaɓe ta 2025 da gangan. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa, Malam Bolaji Abdullahi, ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta ADC ta gargaɗin cewar jinkirin zai haifar da matsaloli na cancanta da kuma bin doka ga jami'in siyasa. Haka zalika dai jam'iyyar ta bayyana cewa gyare-gyaren da ake son yi wa dokar zaɓe ta 2022 suna da muhimman ɓangarori wajen ƙarfafa hancin zaɓe a nan gaba. Haka zalika ta ƙara da cewa tanade-tanaden da suka haɗar da tantance masu zaɓe ta hanyar amfani da na'ura da kuma tura sakamakon zaɓe ta kafar zamani suna da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da adalci da kuma hancin zaɓe a ƙasar nan. Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya sallami dukkanin naɗaɗɗun jami'an gwamnati da kuma rushe shugabancin ƙungiyoyin ci gaban al'umma da na ƙauyuka a yankin Amasarin da ke ƙaramar hukumar Afikpo, tare da tuɓe rawanin sarkin gargajiya na yankin ba tare da bata lokaci ba. Gwamnan ya ɗauki matakin ne bayan wani hari da aka kai yankin Aforojo a yankin Oso Edda, wanda ya sanadin mutuwar mutane akalla guda huɗu. Gwamna Nwifurun dai ya sanar da matakin ne yayin ziyarar duba halin da ake ciki a yankin, inda ya gana da mazauna da shugabannin al'umma da jami'an tsaro da sauran jami'an gwamnati. Ya kuma bayyana kisan a matsayin abin takaici, yana mai nuna fushinsa akan yadda hakan ta faru. Rundunar 'yan sanda a can jihar Oyo ta ce ta kama mutane guda bakwai a bisa harin da aka kai gundumar wato gandun dajin tsohuwar jihar Oyo a yankin Oloka, inda ya sanadin mutuwar mutane guda biyar. Wasu fusatattun matasa sun ƙone wani da ake zargi dan kwacen waya salula ne a can unguwar Ɗorayi da ke Kano, kusa da masallacin Juma'a na Almuntada. Wani gano dai ya faɗa wa Arewa Rediyo cewa mazauna yankin sun kama wanda ake zargin ne jim kaɗan bayan faruwar al'amarin, kafin daga bisani taron jama'a ya afka masa. Gano ɗin ya ƙara da cewa dai wadda aka ƙwace wayar ta ji rauni, sai dai kuma bai tabbatar da tsananin raunin nata ba, kamar yadda ya yi ƙarin bayani lokacin da yake zantawa da wakilinmu.
Bawan Allah da aka kashe barawo ne, biyo ta yi ya soka mata wuka, ya ƙwace mata jaka da waya ya gudu. Mutane suka biyo shi suna yi barawo barawo, biyo ya lungun nan a guje, aka bi shi aka kamo shi. Tun daga lungun aka fara dukan shi, ana dukan shi, aka fito da shi har nan bakin titi, aka ragargaje shi, aka sa maruta aka kona shi. A wuka mun ga inda ya yanke ta gaskiya, a nan daidai nan wajen ƙirjin nan, a nan ya soka mata wuka, amma bata mutu ba.
So da duk ƙoƙarin da wakilinmu Bashir Faruk Durumin iyaye domin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, al'amakonmu bai cimma ruwa ba har zuwa lokacin hada wannan rahoto. A nan kuwa kisan waɗansu iyalai su bakwai da suka ƙunshi uwa da 'ya'yanta guda shida da kuma gaggawar kama waɗanda ake zargi a Ɗorayi Ciranci da ke jihar Kano a farkon watan Janairun 2026 da muke ciki ya sake tayar da hankalin jama'a akan jinkirin sanya hannu akan takardun hukuncin kisa ga waɗanda kotu ta same su da laifin kisan kai. Duk da yaban da jama'a ke yi wa jami'an tsaro a jihar Kano kan gaggawar kamun na wato da dama dai na buƙatar adalci ya wuce gurfanarwa kaɗai zuwa aiwatar da hukunci bayan shari'a. Mutane dai sun nuna damuwa, suna mai nuna wato suna masu tunowa da manyan shari'o'i na kisan kai a jihar Kano da aka yanke hukuncin kisa, amma har yanzu ba aiwatar da hukuncin ba. Rahotonmu na musamman da ya shafi al'umma a wannan mako, wakilin Abdulrahman Balaraba Isa ya yi waiwaye akan wasu daga cikin fitattun shari'o'in kisan kai a jihar ta Kano.
Jariri a cikin rijiya saboda masifa.
Bayan da ya fita daga gida zuwa shagonsa yana yi wa iyalinsa sallama, Malam Haruna ya dawo ya tarar da abin da ya sauya rayuwarsa gaba ɗaya, inda ya tarar da gawar matarsa da ilahirin 'ya'yansa guda shida.
Dama waɗanda suka yi abin tana da taimaka an fara samun na gida ne, kwankwasa suka yi aka buɗe musu suka shiga suka kulle gidan.
Duk da cewa 'yan sanda sun sanar da kama waɗanda ake zargi su uku cikin ƙasa da sa'o'i 12, mazauna yankin na cewa kaman ko kuma yanke musu hukunci a kotu kaɗai ba za su wadatar ba, har sai gwamnati ta aiwatar da duk hukuncin da kotu ta ɗauka a kansu.
Idan ba hukuncin da ya dace ake yi ba, wannan matsalar gaba ɗaya ba za ta kare ba.
Gaskiya a gaggauta yanke musu hukunci.
Qur'ani ya ce in dai ka kashe mutum kai ma a kashe ka. To mu a gaskiya a musulunci in ba a yi musu wannan ba, ba a yi mana adalci ba.
Ko rai ɗaya ne ma ba abun wasa ba ne, ballantana rai ɗaya ɗaya har guda bakwai kuma a lokaci ɗaya.
Kawai in za a yi hukunci, a yi hukunci. Wanda ya kashe Hanifa ma har yanzu da ransa yana nan, bai mutu ba, a kashe shi ba, don haka kawai a kashe su.
Dalilin damuwa da al'ummar Kano ke nunawa akan wannan batu baya rasa nasaba da ƙarin masu manyan laifuka da kotuna suka yanke hukuncin kisa ba tare da an zartar da hukuncin a kansu ba saboda gazawar gwamnoni. A cewar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, tun shekarar 2006 a lokacin da kotu da yanke wasu masu laifi guda shida hukuncin kisa a nan Kano, aka kuma zartar da hukuncin a kansu a wasu jihohin ƙasar nan ciki har da Kanan. Ba a sake zartar da wani hukuncin kisa a ƙasar nan baya zuwa wannan lokaci. Haka kuwa na zuwa ne duk da ƙaruwar manyan laifuka da ake ci gaba da samu a faɗin ƙasar nan. A shekarar 2002 kotu ta yanke wata jarumar Kannywood Rabi Ismail hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da aka same ta da laifin sanya wa saurayinta guba a cikin wata alawa kafin ta jefa shi cikin ruwan tiga. Tare da cewa Rabi na cikin jerin waɗanda ke jiran zartar da hukuncin kisa a kansu, ta taɓa tserewa daga gidan gyaran halin na wani lokaci kafin a sake cafke ta. Shi kuwa Umar Awalu ya mika kansa ga 'yan sanda inda ya amsa laifin kisan kai da fashi da makami da dama a Kano da kuma wasu wurare a faɗin ƙasar nan. A yayin bincike a shekarar 2014, 'yan sanda sun kama wani mutum da ya ansa laifin kisan wani jagoran Yarbawa a nan Kano, Ganiwa Kambi Bello, bayan harin da suka kai masa gidansa. Haka kuma a baya-bayan nan ne hankulan mazauna Kano suka tashi bayan da aka kama wani malami Abdulmalik Tanko bisa zargin kashe ɗalibarsa 'yar shekaru 5 na haihuwa a duniya Hanifa Abubakar, da kuma kisan gillar da wani ɗan asalin ƙasar China ya yi wa wata matashiya Omita unguwar Ɗorayi. Ko da yake waɗannan laifuka da aka ambata sun faru a lokuta daban-daban, dukkanin shari'o'in suna da wani abu guda ɗaya da ya haɗa su, wato jinkirin shari'a ko kuma ƙin sanya hannu kan takardun kisa daga ɓangaren shugabannin jihohi da kuma ƙasa baki ɗaya. Da yake magana kan batun, wani lauya a nan Kano, Barista Umar Isa Suleiman, ya bayyana cewa ikon sanya hannu kan takardun kisa yana hannun gwamnonin jihohi da shugaban ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Ya yi gargaɗin cewa jinkiri wajen amfani da wannan iko na rage kwazon masu gabatar da ƙara, raunana amincewar jama'a tare da ƙarfafa aikata manyan laifuka.
Su waɗanda suke aikata laifin za su ga cewa to ai wane yayi, wane yayi, wane yayi, ba a zartar masa da wannan hukuncin ba. Bayan haka kuma yana janye karsashin wato su masu gabatar da ƙara da hukumomin bincike, ganin cewa in ma sun bincika, masu gabatar da ƙara sun gabatar da hujjojinsu, kotu ta samu ta yi hukunci ta kuma ba da wannan cewa a yi hukuncin kisa, yawanci za ka tarar da cewa ba a yi ba.
A nasa ɓangaren, babban daraktan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a nan Najeriya, Isa Sanusi, ya jaddada cewa domin daƙile yawaitar laifuka dole ne gwamnati ta tabbatar da hukuncin da ya dace da laifukan da aka yi aikatawa.
Abin da ya sa ake samun karuwar aikata laifuka da ta'addanci da sauran laifuffuka da kisan kai na ganganci shine saboda rashin hukunci. Kuma aikin gwamnati shine ta tabbatar ana yin hukunci. Wannan hukunci shine zai sa wanda yake sha'awar ya aikata irin wannan laifin zai tsorata sai ya ƙi. Ta haka ne ake tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma.
Sai dai kalaman baya-bayan nan na Gwamna Abba Kabir Yusuf yayin ziyarar jaje da ya kai ga iyalan matar da aka kashe tare da 'ya'yanta guda shida na nuni da cewa al'amura ka iya canzawa nan gaba kaɗan. Gwamnan ya bayyana shirinsa na sanya hannu a kan takardun kisa a shari'o'i da suka hada da kisan Hanifa Abubakar da kisan da aka yi wa masu ibada a lokacin sallar asuba a Larabar Abasawa da ke karamar hukumar Gezawa da kuma kisan kare dangi da aka yi a baya-bayan a unguwar Ɗorayi.
In Allah ya yarda, duk wanda ya yi ta'addanci irin wannan sai mun ɗau mataki gwargwadon abin da ya yi. Waɗanda suka je suka kashe wata yarinya Hanifa, 'yar makaranta, suka daddatsa ta, aka akwai wanda ya je masallaci bayan Allah na sallar asuba ya zuba fetur ya ƙone su. A kawo mana rahoton shari'a, in Allah da gwamna zai sa hannu a yi musu abin da ya kamata ya musu.
Yayin da al'ummar Kano ke ci gaba da jimamin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon laifuka, buƙatar da ke karuwa ba wai cafke ko yanke hukunci kaɗai ga masu laifi ba ce. Akwai buƙatar tsarin shari'a da ka iya kawo ƙarshen aikata muggan laifuka, tsoratar da masu aikata laifukan tare da dawo da aminci tsakanin hukumomin gwamnati da kuma al'umma.
Sallallahu ala sayyidina
Da Abdulrahman Balaraba Isa da rahotonmu na al'umma a wannan mako. Kuma za ku iya kallon labaran namu kai tsaye ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 a dakacin.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka, ka tabbatar da Honorable Alhaji Tari Ishak Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano, isa izama abun amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗan Dago Lokon Gawo.
Arewa Rediyo. Ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Albishirinku masu harkokin jigila da aike-aiken kaya har ma da tafiye-tafiye ciki da wajen Kano ko ma Najeriya. Ku zo ga kamfanin AAU Chamo International Business Agency Services Limited, masu biyan buƙata ba ɓata lokaci, su kai muku kaya ko saƙo kafa da kafa, hannu da hannu, ba tsaiko ba tsada. Sauke manhajar mu mai suna AAU Logistics yanzu kan waya. Ku fara ganin aiki da cikawa wata ribar kafa daga ko ina a birnin Kano. Muna kai muku saƙo a farashin 1,000 kacal cikin matuƙar aminci da ƙwarewa. Hakanan muna yi muku ayyukan visa, tikiti, inshora gami da sauran al'amuran tafiye-tafiye sumul-sumul, haɗin gwiwa da jiragen Umza Airline. Muna kan yanar gizo shafin www.aauchamo.com.ng da kuma lambar kira ko WhatsApp 09168340588. Sannan kai tsaye muna da ofisoshi a biranen Kano, Abuja, Lagos, Kebbi, Yola, Ilori, Maiduguri da Sokoto. AAU Chamo International Business Agency Services Limited, domin sauƙi da inganta hada-hadar ku a gida da ko ina faɗin duniya.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, ana tare da labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM, kuma labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a ƙasashen ƙetaren wani jami'in 'yan adawa a Gini Bisau ya bayyana cewa sojoji da suka karɓi mulki sun janye shirin kama wani babban ɗan adawa da yake ɓoye kansa bayan juyin mulkin. Sai dai kuma wani shahararren ɗan adawan da aka saki daga wato tserewa a ranar Juma'a, yanzu haka an tsare shi a gidan yari na cikin gida a ƙasar. Tun da farko dai sojoji sun tsare manyan 'yan siyasa bayan hamɓarar da shugaba Umaru Sissoco Embalo tare da dakatar da tsarin zaɓe.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin.
To Naira ta samu ƙarin ƙarfi a kasuwar canjin kuɗi a hukumance, inda aka rufe canjar da ita akan 1,391 akan dalar Amurka, sakamakon ingantuwa da kuma wadatar kuɗaɗen waje da ƙarfin ajiyar waje a ƙasar nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Enzo Fernandez ya ci ƙwallon da ta ba ta fitar da nasara a ƙarshen lokaci, inda Chelsea ta doke West Ham da ci 3-2 a wasan da suka fafata a birnin London. West Ham dai ta yi gaba da kwallaye guda biyu kafin a tafi hutun rabin lokaci da ta hannun dan wasa George da kuma dan wasa Kirino, sai dai kuma Chelsea ta dawo da ƙarfinta, wato duk da ihun da magoya bayan ta ke yi, inda ta kafa tarihi a gasar Premier. To.
Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya. Tun da farko an ji cewa Shugaba Tinubu ya dawo gida Najeriya daga ƙasar Turkiya. An ji kuma yadda jama'a suka kashe wani da ake zargi dan kwacin waya ne a unguwar Ɗorayi da ke Kano. Gwamnan jihar Ebonyi ya rushe wasu naɗe-naɗen mukamai a sakamakon barkewar wani rikici da ya sanadiyar mutuwar mutane. A ƙetare, sojojin Gini Bisau sun sassauta waɗansu takunkumai akan 'yan adawa. Tuntuɓe daɗin gushi, tuntuɓe daɗin gushi, karin magana kenan a wannan rana ta wato Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon Barka da Safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.